Dan su ne suke zama kowace irin fitina. Kuma ko uban yaro ya ce ya yarda a ɗauki yaron shi a kai, shin ke gwamnati da yaron nan da uban yaron nan kabba ƙarƙashin hukuma suke ba?
Ƙwarai ko.
Ki ce ke ka'idar duk wanda zai yi ilimi sai ina sana'ar da za a koya mashi. Kuma ka san wani abu? Shi in aka haihi yaro a Saudiya ya zama baka fata ne, an haife shi can. A ka'ida bai wuce makarantar sakandare. Daga sakandare ba su yadda ya jami'a. Sai dai ko ya ci gaba da zaman banza ko ya dawo nan Najeriya ya jami'a.
To.
Inda zaka gane abin mugunta ce. Ba a ɗauka kowa ya shiga jami'a a can. Ai yanzu nan muna da su da ake kawo mana nan, wanda sun gama sakandare nan sai a kawo su nan. In sun gama sakandare can, to ba su da damar su yi karatun gaba da sakandare. Amma kuma daga nan za a ebe ku a kai ku jami'a a koya muku wannan aƙida, a maido ku a zube mana guba nan.
To.
Ba sana'a sai kafirta al'umma. Dole su kirkiri wannan masallacin, ai shine shagon su, ai supermarket ne ai.
Haka yake.
Saboda haka wajibi gwamnati sai ta cire tunaninsu, saboda abin da ita gwamnati ke tsammani, saboda suna da yawan yin masallatai, suna samu gudunmuwa daga ƙasashe, za su zo su kangama masallatai. To mu kuma sauran Muhammadawa duka muna bin kowane masallaci sallah. To sai ya zama masallatansu kaf baki ɗaya mun tattara nan ana sallah, sai gwamnati ta tsammanin duk wannan jama'ar nasu ne. Su kuma sai su zo suna ta huɗu ba ranar Juma'a, suna zare ido, suna barazana. To duk wannan abin sai ya tsammanin al'umma su ne. Al'umma ne Muhammadawa kawai mutanen gari, mu ba mu can hawa ko ina sallah muke yi. Saboda haka duk abin da kika san zai taimaki kasa, gwamnati shi zaki.
Gaskiya ne.
Ba ruwanki da tunanin wani mai kare suna ba abin da zai iya yi maki, ina tabbatar muku da wannan. Daga nan ne sai su zo su ci gaba da assasa yara, suna zuga su akan cewa ya kamata a yaƙi Kiristoci. Kuma wai ƙasashen Turawan nan fa, ko gwamnatin ƙasar kuwa in za ta sai makamai sai ta je wurin Turawa ta sau.
Dole ne. Dole.
To kai kuma anan a duniya ka ƙure basira ka kera bakan danko, kuma kai ne kake cewa wai zaka je ka yaƙi Kiristoci da sauransu. Ka yaƙe su koko ka takalo su su kashe ka.
Ƙwarai ko.
Daidai da gwamnatin ko in za ta sayi makami wurin su take saye. Ya kamata a haɗa ka da su faɗa. Kawai ana zanne lafiya shi kenan sai ku je ku takalo fitina. To kar ku ƙara bari gwamnati duk abin da kika san ya dace, duk wani abu da baka ga yanzu ko rigakafi aka kawo wani abu da zai taimaki al'umma ba, sai an kambin malamai ana tallamin su. Saboda in baka ba sai su huɗu ba su ce ai wannan rigakafin mun ji labarin akwai maganin hana haihuwa ciki. Kaji mahaukaci uban haihuwa.